ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, masu martaba, wanda muka kasance a cikin wannan taro mai tarin albarka na auren da 'ya'yanmu guda biyu, sunansu da Allah, sunansu Sa'adatu da Hafsa. Ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ai ba a ji ne Allah cewa na yi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar da muka sani, taron da mun taro ne domin mu yi wa juna nasiha irin abubuwan da muke fuskanta a cikin taron rayuwa. Waliman nan an sa ta ƙarfe 4, duba da yanayi irin namu na rashin sanin darajar alkawari na farko. Abu na biyu, mun san dai lokacin sallah ya canza. Idan muka ce a lokacin da muka taru za mu fara wannan walima a lokacin, to tabbas mun san ba za mu yi komai ba, kuma lokacin magariba za ta yi. Kuma duk wacce ta san darajar kanta da kimar kanta, na imani da Allah, mun ga yadda yanayi yake, babu abun hawa, kowa za ta watse. Saboda haka yanzu da aka yi sallah aka ci abinci, ina kamar ya fi natsuwa, ko baka ba? Allah Ubangiji ya taimake mu, abinda za mu faɗa ya zame mana alkhairi. Da fatan Hafsa da ba da Sa'adatu suna ji na. Da fatan amaren da suke niyya a cikin nan suna jina, tsaffin amare, uwar gidaye suna jina, iyaye mata suna jina. Allah Ubangiji ya sa abinda za mu faɗa ya zame mana alkhairi baki ɗaya. Duba da yadda yanayi yake yanzu, idan muka duba percentage ɗin auratayya, al'ummar musulmi mu gyara, mu gyara mu samu riban auratayya, ita ce taken wannan walima yau. Mu gyara mu samu riban auratayya. Ta yaya za mu yi mu gyara mu samu ribar auratayya? Aurarraki suna ta mutuwa, a mutu da ci aure ya mutu bayan wata 2, wani bayan sati 1, wani an aihu ya mutu, wata matan da ciki aure ya mutu. Abubuwa da dama yana faruwa na tsoratarwa, wanda kamar za ki ga kamar lokacin da za a yi aure yau, ana bani labari idan Allah ya kai mu gobe a cikin garin Gombe za a ɗaura aure a fada kusan 150. Aure a fada gobe, in Allah ya sa muna cikin masu numfashi, 150 za a ɗaura. Na Gombe kenan, na nan area kenan, ba a san na ƙauyuka ba, ba a san wanda yake faruwa a other states ba, kuma auren na mutuwa amma bai hana a ɗaura shi ba. In dai ku haka yana faruwa, in haka yana faruwa, ina ganin abin da ya kamata mu yi shine mu duba me matsalan auren, ta ina za mu gyara. Su waye masu matsala? Mazan ne masu matsala? Matan ne masu matsala? Iyayen ne masu matsala? Masu ba da shawarwarin ne masu matsala? Ko yanda ake tsara auren shine matsala? To ina mafita? Ina mafita shine abin da muke so mu yi discussing, mu gane ta ina ne mafitan take. Bari mu duba, tun da wannan taron mata ne, in taron mata ne, kowane uba yana son 'yarsa ta aure miji na gari. Kowace uwa tana son mijinta ya aure ɗa na gari, ya aure miji na gari. Haka ne, 'yar tana son ta aure miji na gari wanda za a alfahari da shi. Sannan a society, ƙawarki, in ƙawarki ta Allah da Annabi ne, tana son ki auren miji na gari da zaki samu kwanciya, ba za ta miki addu'an sharri ba. Ƙannanki, yayunki, ƴan uwanki, kowa yana son ki aure miji na gari. Tambayan da zan yi a nan shine, ina miji na garin yake? Ina za a samo shi? Kuma waye miji na gari? Abin tambaya kenan. Ina ne miji na gari yake? Ina za a samo shi? A ina yake? Wanda kowace mace take so. Ga maza, yanda ake cewa mata kaman jamfa a Jos. Mata kaman jamfa a Jos.